Kai da ke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine wanda aka aiko maka addini ta harshen shi, ta harshen shi, ta harshen shi. Manzon Allah shine Allah ya aiko. Babu wani mai girma, babu wani wanda zai samu falala, babu wani wanda zai samu kusanci da Allah, babu wani wanda zai shiga aljanna sai ya bi manzon Allah ta hanyar da ya koyar da shi addini. Kowane ne, duk girman shi, duk matsayin daɗewar shi a rayuwa, duk ilimin shi, wallahi ba zai sami girma ba, ba zai sami shiga aljanna ba, ba zai samu kusanci zuwa ga Allah ba, sai ya bi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya yi koyi da manzan Allah a addini. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani musulunci shine da Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Ko da za ka raɓe da wasu ƙungiyoyi, to ka sani dai musuluncin nan shine tushe. Ko mutuwa kai aka sa ka, tambayan da muka yi imani a nema bawa a kabari, ba za a tambaye shi wata ƙungiyarsa ba. Ma dinuka, abinda za a ce menene addininka? Jawabin ansa ka na daidai, dini al-islam. E nan duk wasu abubuwa aje su za a yi, babu su. Addini na shine musulunci. A tambaye ka annabinka shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan har mutum ya saba, musulmi ya saba wa koyi da manzan Allah, to kar ya sa ran yana tare da manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, har ya zuwa ƙarshe. Hakika koyi kyakkyawa ya kasance gare ku cikin bin manzan Allah, koyi a cikin ibada, koyi a sallah, koyi a arwalla, koyi a nafilfili, koyi a aure, koyi a ma'amala, koyi dukkan abin da ka sani, abin da za ka nemi kusanci da shi zuwa ga Allah na addini, sai ka yi koyi da manzan Allah. Kuma mutane mu riƙa fahimta, mu riƙa fahimta yadda malamai suka karantar da mu abin da ke sharri. Ban san ina yawan cewa bid'a bid'a. Shehu Usmani ya shabbaha, ya musulta mana, ya kamanta mana me bid'a. Bid'a, bid'a shine abin da ya kamata addini, ba addini ba. Rayuwa na duniya yanzu, fitilu, fankoki, shinhidu da waye, da motoci da riguna da waye, waɗannan ba bid'a ba ne ba. Abin da ke bid'a, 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 wanda aka sanya a addini. Aure aka sanya wasu abubuwa a ƙarƙashin shi, sallah aka sanya wasu abubuwa a ƙarƙashi, azumi aka sanya wasu abubuwa a ƙarƙashi, da dai sauransu wanda ba sa cikin karantarwa. To wannan shine ake ce ma bid'a. Amma dan ka tafi kayi caca ba bid'a bace, ka tafi kayi iskancin ka ba bid'a ba ne ba, aiki ne na fajirci, na fasikanci. Su waɗannan fasikanci ne ƙarara, dan duk mai yin su ya san ba a addini yake ba. Ita ko bid'a, mai yin ta yana jingina ta ne cewar a'a, lada, lada zai samu a wajen Allah. Na yi magana, ko ƙur'ani ka je ka karanta shi da ke da lada mai yawa, duk harafi ɗaya lada 10. In ka karanta shi inda ba nan shari'a ta ce ba, wallahi baka da lada. Salatin annabi in ka yi shi inda ba nan shari'a ta ce a yi shi ba, baka da lada. Kaga ko lada, lada ke da kai a cikin salatin manzon Allah. Aure in ka je ka yi abubuwa na Yahudawa, na Kiristoci, na bid'o'i, na maguzanci, ko wa'azi ka je ka yi wurin manzon Allah ba yi walima ba? Ya akwai kwayo yadda manzon Allah ya yi walima. Wannan shine shari'a. Mu fahimci addini, addini.
Shine abin da ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah. Mu fahimci rayuwa ta duniya, wanda mutum bai jingina addini ba, ba ka ce mai wannan biɗa ne. Saboda haka mu koma karantarwar Alƙur'ani.